أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau Asabar 10 ga watan Rabi'ul Akhir, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2019 miladiyya. A yau ne muke ansa tambayoyi gwargwadon yadda ya sawwaka insha Allahu, kamar yadda aka saba. Za mu fara da takarda ta farko wanda akwai tambayoyi kamar guda uku a kai. Tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum, shin ya halarta mutum ya kashe maciji a cikin gidan shi? To hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya nuna ya halatta din, ya halatta. Hadisin Abdullahi dan Umar wanda Imamu Muslim ya fitar da shi, Imamu Bukhari ya fitar da hadisin, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa, ko kuma Abdullahi bin Umar yake cewa, sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallama yakhdubu, ya ce wata rana na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana huduba, sai yake cewa uktulul hayyat, ku kashe macizai, ku kashe macizai. Kaga wannan umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin yana nan a cikin Sahihu Muslim, in muka duba hadisi na 3233. Haka nan Imamul Bukhari ya fitar da shi a cikin hadisi na 3299. Duka suna nan. To sai dai akwai sharaɗi na kashewa ɗin. Akwai kuma wani hadisi da Imamu Muslim ya rawaito, shi ma hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa gidajenku da kuke gani akwai waɗanda suke rayuwa a ciki banda ku. Ya ce to idan kuka ga wani abin da zai cutar, faharrijuhu salatan, ku ba shi tsoro sau uku, ce in baka fita ba zan kashe ka, in baka fita ba zan kashe ka, har sau uku. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in na kirki ne zai fita, in ba na kirki ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku kashe shi, kar ku ji tsoro, kar ka ji tsoron kashe shi. A wani ruwayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ka ji tsoro, a cikin ruwayan Imamu Abi Dawud. To kaga sai ya ce fa harriju alaiha salasan, sai ku ba su tsoro so uku, dukkan wani abin da zai iya cutarwa sai ka ba shi tsoro kamar so uku, kamar yadda malamai suka yi ittifaki suka yi ijma'i akan cewa lallai zaka iya kashe maciji, musamman in a waje ne ma, a gona ko a wani wuri kai tsaye zaka kashe shi ba sai ka ba shi tsoro ba. Amma a cikin gida ana so ka bashi, kai mai gargaɗi, ka mai gargaɗi har so uku, ce ka fita in ba haka ba zan kashe ka. In kai haka har so uku bai fita ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to faqtuluhu fa innahu kafirun, ku kashe shi ba musulmi ba ne, kafiri ne. To wannan ya tabbata babu laifi idan mutum ya ga maciji ya kashe, babu laifi wannan insha Allahu. Sannan sai ya bi wannan sharaɗi din in a cikin gida ne, kamar yadda ya tabbata shi ma a cikin at-Tamhid na Ibnu Abdul Barr, shi ma mujalladi na 16 shafi na 263 ya kawo wannan bayanan. Babban malami ne a mazhaba na Malikiya, Ibnu Abdul Barr, ya kawo wannan bayanan. Ya ce to sai mutum ya tattara hadisan da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ga maciji ku kashe, da kuma wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ainihin ba su tsoro su uku. To wancan da aka ce in kun gani ku kashe ana nufin har a waje kenan, amma in a cikin gida ne akwai kaidi, sai ka ba shi tsoro, in ya fita shi kenan ba ruwanka da shi, in bai fita ba shine sai ka kashe shi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kakka ji tsoro. Sai tambayan shi na biyu shi ma irin wannan din ne. Can yana tambayan halacci din, to ya halatta.
Nan kuma ya ce gidana na kusa da daji inda ake samun muggan abubuwa kamar maciji da sauransu. Shin ya halatta in yi amfani da makami in kashe su domin kar su yi mini illa? Ya halatta, babu komai. Ai ba yadda ka bar wani abu ya cutar da kai ba a matsayinka na musulmi. Sai tambayar shi na uku, shine tambaya na ƙarshe, ya ce shin ya halatta na shafa mai bayan na yi alwala? Eh, ya halatta ka shafa mai in ka yi alwala, babu komai. Ya halatta in ka yi alwala ka sa towel ka goge inda ka yi alwalan, babu matsala. Ya halatta ka shafa mai duka, babu komai, tunda ba najasa ba ne za ka shafa a jikinka. To ya halatta, babu komai, kuma alwala tana nan insha Allah. Sai takarda ta gaba ce assalamu alaikum malam, ina so a yi mini bayani akan kalman gulma a musulunci. To kalman gulma a musulunci shine ake kira alghiba. Alghiba, giba kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi karara ya faɗa, yake gaya masa habbai suke cewa ya manzon Allah, menene giba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dhikruka akhaka bima yakrahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, in ya ji ba zai yi ji daɗi ba. Shi ake kira giba, shi ake kira cin nama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma haka aya ta zo kamar yadda za mu karanta insha Allah. To har sahabin yake cewa ya manzon Allah, idan dan uwana din abin da nake faɗa akan shi yana yi fa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad iktabtahu, kayi gulman shi ko da yana yin wannan abu. Ya ce ya manzon Allah, in baya yi fa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad bahattahu, ka mai kage, ka mai kage. To kaga gulma haramun ne a cikin addinin musulunci. In muka koma cikin Suratul Hujurat aya ta 12, da kanshi Allah Maɗaukakin sarki ya hana ka kai mummunan zato ga ɗan uwanka musulmi, sannan ya hana ka kai gulma, ya hana ka ka dinga bibiyan ɗan uwanka sai ka gane me yake yi. Na ga wane yana fita kullum a mota yana bin nan, yau sai na ga abin da zai yi. Haramun ne. Ce ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min az-zann, ya ku wanda kuka yi imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato, da yawa daga cikin zato ku nisanci haka. Sai ka ga mutum ya yi aiki ƙarar a gabanka ka gani, ko kuma shaidu sun tabbatar da cewa wane yana yin kaza, sannan shine sai a tabbatar da shi. Amma kar ku ɗauki hukunci ku yi akan zato. Annabi Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ba'da dhanni ithm, da yawa daga cikin zato da ake yi, sashi na zato da yawa zunubi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sai ya ce to zannu bil mu'minina khaira, in ka ga mutum mumini musulmi ka mai zaton alkhairi, ka ɗauke shi a kyakkyawa, mai kyakkyawan ɗabi'a, har sai ka ga yayi wani aiki da zai saba haka a gabanka, shine sai ka zarge shi. Amma in baka ga yayi wani aikin da zai saba wannan ba, to asalin musulmi mumini ka ɗauke shi a mutumin kirki, har sai ka ga ya saba. In ya saba, ya ci amana ko ya saba alkawari ko ya kaza ko ya kaza, shine sai ka mishi alaman tambaya. To sai Allah madaukakin sarki ya ce inna ba'da dhanni ism, da yawa sashin zato yakan zama zunubi ne. To sai Allah madaukakin sarki ya hani, ya ce wala tajassasu, kada ku dinga bibiyan sirrukan junanku. Ka dinga bibiyan mutum sai ka gane ina wane yake samun kuɗi, yau sai na gane ina kaza, ba ruwanka, ba ruwanka. Allah madaukakin sarki ya hana at-tajassus, ya ce wala tajassasu, kada ku dinga bibiyan junanku, kuna neman sai kun gano laifin mutum. Sannan sai muhallin shahid sai ce wala yaktab ba'dukum ba'da, kada sashen ku su dinga cin naman sashi, sashen ku su dinga gulman sashi, wannan haramun ne. Har Allah madaukakin sarki yake gaya man cewa ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, shin yanzu dan uwanku za a kawo muku naman dan uwanku ku ci danye, ya mutu gashi nan matacce, ku a yanko naman a baka ka ci? In ko ba za ka iya haka ba to ka daina gulma. Allah madaukakin sarki ya ce fakarihtumu, ku kyamaci gulma. Gulma mummunan ɗabi'a ne a cikin addinin musulunci. To Allah madaukakin sarki ya ce wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Amma sai ce inna Allaha tawwabur rahim, duk wanda yake haka sai ya tuba. To shi matsalan gulma sai ka je ka nemi yafiyan wanda ya maka, Allah ba zai yafe maka ba. Shi yasa duk tuban da haƙƙin wani ya shiga dole sai ka warware mashi. Wane na ce kaza, na ce kaza da kaza a kanka, amma ka yafe mu. Shine sai Allah ya karɓi tubanka, Sharɗan uku dama, na farko shine kai nadama, ko annadamu ala ma fata, me yasa ne gulman wani, me yasa ne kaza. Sannan wan niyyatu alla ya'uda ila zambin, kai niyya cewa ka ba zan ƙara yi ba. Kuma wa an yatruka al ma'siyata, nan take ka bar abin. Kaga sharuɗan tuba guda uku kenan. Wannan in tsakaninka da Allah ne, mai sauƙi ne, sai Allah ya yafe maka. Amma in akwai haƙƙin ɗan adam, malamai suka ce in na gulma ne sai ka je tuhalliluhu, ka warware mushi, na ce kaza kaza akan ka, ka yafe mu. In haƙƙi ne ka ɗauki haƙƙin ka maida. In mutuncin shi ka ci, ka nemi yafiya, ka nemi ya yafe maka. Ka zage shi ne, ka nemi yafiyan shi. To in ya yafe maka, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. In ba haka ba, in bai yafe ba, to lallai Allah Maɗaukakin sarki zai ɗiba daga cikin aikin karan tashin kiyama ya bashi. Wannan shine shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai wata rana, ya ce duk wanda ya kasance akwai mazlamata akhihi, wani abin da ya zalunci dan uwan shi akai, to ya warware fatin a nan, domin za a je kiyama la dirham wala dinar, babu dirhami babu dinari a kiyama. Kawai aiki ne, aikin ka za a ɗiba a bashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana a cikin sahabbai yake cewa, kun san waye fallasashe? Kun san waye al-muflis? Sai sahabbai suka ce ai al-muflisu fina man laysa lahu dirhamun wala mata. Ai wanda bai da kuɗi kuma bai da kayan kuɗi, bai da kadara, shi ake kira fallasashe a nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba ne fallasashe. Fallasashe shine wanda zai zo ran tashin kiyama, zai zo da sallah cikakke, sallar shi ta cika, yayi hajji, yayi sadaka, yayi zakka, yayi ayyukan ibada manya-manya, ladan shiga sunan ya zo da su. A ɓangaren dama kenan. To a ɓangaren hagu kuma sai ga mutane sun yi layi suna jira a biya su haƙoƙinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali, ya ce ya ci naman wancan, ya zubar da jinin wancan, ya ma wancan ƙazafi, ya ci mutuncin wancan, ya ƙwace dukiyan wancan. Ce fa yu'ti haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi. Ranan babu komai sai aiki. A ɗibi ladan shi a ba wannan, a ɗibi ladan shi, sun yi layi har wannan manya-manyan ladan da ya tara ya ƙare. To daga nan kuma fa sai a fara ɗiban, gashi nan kuma inda bai gama biyan bashi ba, yanzu sai a dinga ɗiban zunubin su kuma ana lafta mushi, zunubin su ana lafta mushi gwargwadon iyayen da ka zalunce shi ko kai gulman shi. In abin da zaka biya shi na ladan ka ya ƙare, sai a ɗibo iya gwargwadon yanda kai sai a ɗora. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ƙarshe summa turiha fin nar, sannan a jefa shi cikin wuta. Da ku duk wanda baya so ya samu kanshi a wannan halin, gashi yayi aiki yayi aiki kuma ladan ya cika, amma kuma ran tashin kiyama jama'an da ya cuta ko ya gulman su ko ya musu kazafi ko ya zidda jinin su ko ya ci mutuncin su za su kwashe ladan. To gulma haramun ne a cikin addinin musulunci. In aka ce haram kuma shine abin da in ka bashi za a baka lada, in ka bashi akwai lada, shi ake kira haram. Amma in ka yi kuma akwai zunubi. Ashe ka kama kanka ma daga haram shi ma wani aikin lada ne. Wallahu alam. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai tambaya na biyu yake tashin ya halarta in karɓi bashi a ma'aikata na domin in gina gida? Ya halarta in ba za su ɗora maka riba na riba a kai ba. Amma da a ce kayan ginin ne za su siyo maka gabaki ɗaya, kaya ne za su siyo maka kamar fata wanda muka amsa wancan satin, su ne za su siyo maka kayan duka, ba kuɗinsu za ka karɓa ba, su za su siyo maka kayan ka gina gidan, to babu laifi. Amma in dai za su siyo, za su baka kuɗi ne tsaban kuɗi kuma su ɗora maka, bai halatta ba, bai halatta ba. Amma in su ne za su siyo maka kayan, kaga ba kuɗi ka karɓa a wurinsu ba, kaya ka karɓa. Ka karɓan kaya kuma bashi ya halatta shi ba komai. Shi ne wanda muka yi bayani wancan satin, bai'ut taksid, wanda malamai sun halatta haka, wanda abu in ₦100 ne yanzu kuɗin shi, kai kuma sai ƙarshen wata za ka biya, sai a ce sai ka biya 150, suka ce to babu komai, ai kayan ne ka amsa, ba kuɗin ba ne aka baka ₦100 aka ce in wata ya yi ka ba da 150. Amma kaya ne aka ce yanzu kuɗin shi a kasuwa ₦100, amma kai in ka karɓa bashi za ka biya kaɗan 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 ga abin da za ka biya, to wannan babu laifi a kai. Amma in kuɗi ne tsaban kuɗi za ka karɓa, to wannan bai halatta ba kai tsaye, malamai sun haramta haka. Na uku a cikin tambayar nan, menene muhimmancin nafila da ake yi bayan sallan asuba? Wannan mun taɓa amsa wannan tambayan, tana da muhimmanci matuƙa sosai, tana da muhimmanci. Wata sallah ne ana kiranta salatu al-ishraq, wasu malamai suna kiranta salatu shuruq.
Shine sallan bayan rana ta fito, ta gama fitowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce duk wanda ya yi sallan asubahi a cikin jam'i, sannan ya zauna a inda ya yi sallah din, kenan a cikin masallacin bai fita ba, yana ta zikirin shi, yana ta addu'o'in shi, har sai da rana ta fito. Da rana ta fito sai ya tashi ya raka'o'i guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da ladan hajji da umara tammatun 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 har sau uku. Ya ce yana da ladan hajji da umara cikakku cikakku cikakku. Shine falalan wannan. Sannan falalan wa'innan nafilolin ba za ka gane amfaninsu ba sai ran tashin kiyama, ranan da farkon abin da za a fara mutum hisabi a kai shine sallah, shine sallah a cikin ayyukan ibada. A cikin haƙoƙi kuma shine zubar da jini. Amma a cikin aikin ibada, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Farkon abin da za a fara duba a cikin ibadanka ita ce sallah. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in sallanka ya cika shikenan, in bai cika ba sai a ce a duba yana yin nafila, sai a cikita maka sallanka da nafilolin da kake yi. Kaga amfanin yin nafila kenan. In kuma sallanka ya cika, to su kuma nafilan za su zanto daraja ne a kanka, daraja ne a gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisul qudusi, Allah madaukakin sarki yake cewa ban taba son bawana ba fiye da bawan da ya kiyaye abin da na farlanta a kan shi. In ya kiyaye abin da na farlanta a kan shi sai in so shi, in ya ƙara da nafila kuma sai in ƙara san shi. To kaga ashe lokacin da kake ƙara aikin nafila, lokacin kake ƙara kusantan Allah madaukakin sarki, lokacin Allah yake ƙara son ka. To wannan sallah tana da muhimmanci matuƙa sosai, wanda ba kowa yake iyawa ba sai wanda Allah madaukakin sarki ya zaɓe su. Sallah ce wanda ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a ba mutum ladan hajji da umara cikakku cikakku cikakku, kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahu a'lam. Sai abu na gaba ko tambayin shi na huɗu akan wannan takaddan, ya ce shin ya halatta in sayi amfanin gona kamar dawa, wake, shinkafa ko masara a lokacin da yake da arha, amma in siyar wa al'umma a lokacin da yake da tsada? In sayan musu, in taimaka musu don su sami sauƙin rayuwa. To abu guda biyu ne. Ana kiran shi al-ihtikar a babi na kasuwanci, ana kiran shi al-ihtikar. Ihtikar kala biyu ne. Akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta, akwai kuma wanda yake halal ne. Wanda ya haramta shine ana cikin wahalan abincin babu shi, sai ka siya ka ɓoye don ya ƙara tsada, wannan haramun ne. Ko kuma sai ka bi kasuwanni gabaki ɗaya ka siya dukkan abincin, dukkan masarar da ke kasuwa sai ka siya, yanda dole wurin ka za a zo a siya, sai ka sa farashin da ka ga dama, wannan haramun ne, wannan haramun ne. To amma akwai abin da yawa, akwai masara da yawa lokacinta ne yanzu misali, ko wake da yawa a kasuwa, wanda in ka siya ka ajiye, wanda suke siya ba za su cutu ba, babu komai, wannan ya halatta. In ka siya da yawa ka ɓoye, mutanen da suke amfani da wannan abincin ba za su cutu ba, to babu komai. Amma idan za a cutu, to wannan haramun ne, ya shiga cikin al-ihtikar wanda yake haramun. Amma in kakan abin ne akwai shi da yawa, to babu laifi in an siya an ajiye, ana kiran shi al-iddikhar, ka ajiye shi nan gaba lokacin da buƙatar shi ya taso sai a saida. Amma in mutum ya siye shi ne da niyyan ya tsawwala ma al'umma ya ɓoye, to gaskiya wannan haramun ne, haramun ne, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Imamu Muslim da Annabi sallallahu alaihi sallama ya hana haka ɗin. Amma malamai suka ce in abin yana kasuwa akwai shi da yawa, in ka siya ka ajiye ba za ka cutar da mutane ba, to babu laifi, babu komai in ka siya ka ajiye ɗin. Annabi sallallahu alaihi sallama a cikin hadisi yake cewa man ihtakara fa huwa khati'un wal khati'u huwa al-asi al-athim. Yace duk wanda ya siya abinci ya ɓoye dan ya tsawwala ma mutane ko sai yayi tsada sai ya fitar da shi ya saida, to yayi kuskure. Amma idan akwai shi a kasuwa, akwai shi sosai a kasuwa, sai aka siya sai aka ɓoye, sai nan gaba a fitar da shi, to babu komai, wannan babu komai, babu laifi. Sai malamai suke ce al-ihtikaru haramun, irin wanda za a siya a ɓoye Alhali mutane suna buƙatan abun, to haramun ne. Saboda abin da hadisin da aka rawaito daga Ma'mar bin Abdullahi radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ɓoye abinci alhali mutane suna buƙatan shi, to yayi haramun, wanda hadisin Imamu Muslim ne ya fitar da shi a cikin babu tahrimil ihtikar fil aqwat, babin da yake magana akan haramcin ɓoye abinci, abincin da mutane suke ci wanda suke buƙatan shi, sai ka siya ka ɓoye dan yayi tsada, to wannan haramun ne. Amma kuma in akwai shi a kasuwa da yawa, lokacin shi ne ba a buƙatan shi, sai ka siya ka ɓoye, to wannan ya halatta. Sai suka ce wala yakunu al-ihtikaru muharraman hatta tajtama'a fihi salasa shurut. Shi ɓoye abinci baya zama haramun har sai wasu sharuɗa guda uku sun tabbata a kai. Na farko, an yakuna shay'ul muhtakaru da'aman min at'imati an-nas al-asasiyya. Ya kasance yana daga cikin jigon abincin da mutane suke ci. Sai ka tafi kasuwanni duka ka siya dukkan shinkafan da yake kasuwa. In aka je kasuwa babu shinkafa sai an zo wurinka, kai kuma sai ka sa farashin da ka ga dama. To kaga wannan kayi haramun. Amma lokacin shinkafan ne, an yi noman shinkafa da yawa, ko ina akwai ta, sai ka ce to shi kenan, ni kuma bari in siya in ajiye sai nan gaba, to babu komai tunda akwai ta a kasuwa, wannan ba haramun ba ne. Amma sai aka siya ka ɓoye ɗin kuma mutane na buƙata, to ka keta sharaɗi daga cikin sharuɗa na ihtikar ɗin. Sai sharaɗi na biyu, an yakuna al-muhtakiru qad ishtara hadha at-ta'am. Amma law kana qad jama'ahu min mazra'atihi fala yu'addu muhtakiran. Ya kasance abincin ka je ka siya ne, ka ɓoye, ka siyo na mutane duk ka siye. Amma in kai ne ka noma sai ka ɓoye, babu komai, ba a kiran shi ihtikar. Ni ne na noma shinkafa da yawa a gona na, sai ce ba yanzu zan saida ba, sai ka ɓoye, ba a kiran shi ihtikar, ba za a kira shi ihtikar ba, babu komai. Amma kai ne ka je ka siya wanda mutane suka noma sai ka ɓoye, sai an shiga wahala, an shiga damuwa, yadda ko nawa ka ce za a iya siya sai ka fito da shi, to wannan shine aka haramta. Sai na uku, an yatarattaba ala ihtikarihi idrari bin nas. Shine idan abin da ka ɓoye ya tabbata cewa akwai cutarwa ga mutane, to wannan kayi ihtikar. To wayannan su ne sharuɗa uku da malamai suka sanya. Amma in babu baya cikin nan, to babu komai insha Allahu. In ka ajiye akwai shi a kasuwa, to babu komai, ba za a ce kayi laifi ba. Wallahu a'lam. Sai tambaya ta gaba ce, menene ma'anar sunan da ake yi wa wasu mutane da Awwar? To Awwar ni dai ban san ma'anar shi ba, sai dai Anwar. Anwar, in Anwar ne ake nufi to haske kenan. Ana sa Anwaruddin, haske, hasken addini, ko Anwar yana nufin daga duk ma'anarsu ɗaya da nur, haske, Nuruddin. Amma Awwar shi gaskiya ban san ma'anar shi ba, ban san me ake nufi da Awwar ba. Amma Anwar wanda zai zo an Anwar daga nur ne, haske. Yawa. Amma wannan Awwar gaskiya ban san ma'anar shi ba. Sai na biyu, ni ne aka sayar wa kaya ba a cika shi ba, ba a cika shi daidai ba, sannan ni ma na fahimci bai cika ba. Shin in zan sayar wa wani akwai bukatan in yi mishi bayani, ko kuma ni ma zan yi shiru akan yadda aka yi mini? In kai shiru ba kai daidai ba, kai ma ka faɗa ciki kenan. Wannan aiki ne wanda yake haramun ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam gargaɗi sosai. Aikin mutanen Annabi Shu'aibu kenan da suke yi, Allah ya halakar da su fa. Yin algush, tauye mudu. Sai mutum yana sai da mai gidan mai, sai ai tamfarin da mita, in za a auna ba za a auna cikakke ba, ko kuma mudun a lotsa shi. To ba shi kenan ba, ba abinci ba kenan. Kai ma an baka ofa a wurin aiki ka dinga zuwa ƙarfe 8 ka tashi ƙarfe 4, kai ma ka shiga ciki, daidai ne da wanda ya tauye mudu a kasuwa, duk ɗaya kuke. Sai ƙarfe 10 za ka je kuma sai ka tashi ƙarfe 2, lokacin bai yi ba, duk kun shiga, duk daidai ne wannan, daidai kake da wanda zai tauye mudu. To wannan ana kiran shi algush. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yakan zagaya kasuwa, shi manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda yana daga cikin haƙƙin shugaba ya kiyaye dukkan abin da zai iya cutar da mutane. Annabi yakan zagaya kasuwa ya ga me kasuwa take ciki, ya ake kasuwanci, Ya ake auna kaya. To wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce kasuwa, sai ya ga wani da taran abinci, kamar mu ce gari haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura wannan garin a jike yake, sai ya sa hannun shi a can ciki, sai ya ga ashe saman a bushe amma can ciki an zuba mishi ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me haka? Sai ya ce ai ruwa ne ya same shi, shine sai ya rufe da wanda yake busasshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me yasa ba za ka bayyana shi ba mutane su gani? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man gashana fa laysa minna. Duk wanda ya ha'ince mu baya tare da mu. To wannan ana kiran shi algush, ha'inci ne. Tunda ka sani ga yanda ka siya, to kai ma mutane bayani. Kuma kai ma ka cutar da kanka, ka cutar da kanka. Kafin kasuwanci ya kullu, ka tsaya ka kalli abin da kyau. Ba a yin kasuwanci haka kawai a rufe. Kasuwanci a rufe ba a yin shi sai ka ga kayan da zaka siya. Daga cikin sharaɗi na kasuwanci, sai ka duba abin da zaka siya babu illa a ciki. In babu illa shikenan. To kai kuma ka siyo da illa kuma ka siyan ma da mutum, a dole sai ka mushi bayani, sai ka mushi bayani. In ba haka ba mutum zai shiga cikin wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sai Allah ya ce, ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah madaukakin sarki ya ce wallahi azaba ta tabbata ga masu tauye mudu, masu ha'intan mutane. At-tatfif shine tauye mudu, rashin cika abu. Ba dole sai mudun abinci ba, komi ya shiga. Har kayan da zaka saida ya zama original zaka saida. Kar ka saida abin da yake jabu, kar ka saida abin da yake jabu. Allah madaukakin sarki ya ce allazina idza iktalu ala an-nasi yastawfun. Su in za su siya daga wurin mutane za su nemi a cika musu, a saida musu daidai. Wa iza kaluhum aw wazanuhum yakhsirun. Su kuma shi kuma in zai saida sai ya saida mara kyau, ko ya tauye ko ya rage. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa masu irin wannan aikin, ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun. Shin ba sa tsammani, ba sa tunanin cewa in suka mutu Allah zai tayar da su ya musu hisabi? Li yawmin azim, a wani yini wanda yake mai girma. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranan da mutane dukkan su za su haɗu a gaban Allah madaukakin sarki, ubangijin halittu baki ɗaya. To wannan yana daga cikin haramcin irin wannan aiki din. Sai ka bayyana mushi cewa lalle wannan abin yana da illa, ga kuɗin shi amma nawa za ka siya? In mutum ya yadda zai siya a haka shikenan, amma kada ka shiru dan kai ka siya da illa, kai ma kai shiru ka saida da illa. Wannan kuskure ne, ba ƙaramin kuskure ba. Wannan yana daga cikin abin da Annabi Shu'aib ya dinga fama da mutanen shi wurin cuta a wurin kasuwanci. Ce wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum wala ta'saw fil ardi mufsidin awfu al-kayla wal mizana wala takunu minal mukhsirin wazinu bil qistas al mustaqim. Duka wannan yana daga cikin wa'azi da Annabi Shu'aib ya dinga ma al'umma shi, suna mai izgili. Ce ya kai Shu'aibu, sallan da ka fara yi ne da wannan kiran da ka fara yi ne kake juya mana baya, kake so ka hana mu abin da muka samu iyaye da kakanninmu suna yi? Sai lallai kai, lallai kai na Allah ne, kana nuna mana kai na Allah ne. Duka wannan abin da suke gaya ma Annabi Shu'aib kenan, kuma dalilin haka Allah madaukakin sarki ya kama su da azaba. To bai halatta a da kaya da illa ba, ka bayyana abin yana da illa, ka bayyana shi cewa lallai abin nan yana da illa. Wannan shine ka fita, Allah ba zai kama ka ba. Sai tambaya ta ƙarshe a wannan takarda shine menene falalar yin maulidi a musulunci? To bai da wani falala, bai da muhalli a cikin addinin musulunci. Wannan shine gaskiyan magana. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, muka gangaro tabi'u tabi'in, ba mu taba ji Imamu Malik yayi ba, ba mu taba ji Imamu Shafi'i yayi ba, ba mu taba ji Abu Hanifa yayi ba, ba mu taba ji Imamu Ahmad bin Hanbal yayi ba, to mu bar shi kawai, shine yafi. In ma kana so kai murna, kai koyi da Annabi, to ka dinga yin azumi ranar Litinin. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama me yasa kake azumi ranar Litinin? Sai ce zalika yawmu wulidtu fihi, saboda ranar aka haife ni kuma ranar aka fara min wahayi. In kana son manzon Allah da gaske, to duk Litinin muga kana yin azumi. Ce me yasa kake azumi ran Alhamis? Sai ce ran Alhamis kuma ranar ne ake tafiya da ayyukan bayi sama, ayyukan da kai a cikin sati ran Alhamis za a tafi da shi sama. Ya ce sai na so a kai ma Allah Maɗaukakin sarki aiki na ina azumi. Da aka tambaye shi me yasa yake azumi Litinin, Da Alhamis, ga dalilin da ya bayar. To in kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka dinga yin azumi ranar Litinin. Ya ce saboda ranar aka haife shi, ranar aka fara mushi wahayi, shi yasa yake yi. Amma maganar maulidi bid'a ne. In aka ce kuma bid'a, shine abin da baka da magabaci a kai, shine ikhtira'un ala ghairi misalin sabiq, shine ka kirkiro wani abu wanda babu wanda ya riga ka yi, kai ne ka kirkire shi, wanda Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Shi yasa kun ga wurin halittar sammai da ƙasai, ai Allah Maɗaukakin sarki ba ya ga wani Allah ba ne yayi sama da ƙasai sai shi ma ya kalla yi. Shi yasa sai Allah ya sa mata kalmar badi'us samawati wal ard. Allah ya ce ni ne na ƙagi halittar sammai da ƙasai. Kaga Allah ba ya ga wani yayi ba ne sannan yayi, shi ne ya fara halittar sammai da ƙasai. To duk abin da aka ce ma bid'a a cikin addini shine kai wani abin da Annabi da sahabbai ba su yi wannan abin ba, shi ake kira bid'a. To gaskiya babu wani littafi da zaka ɗauka ka ce ga falalan maulidi, babu shi a cikin addinin Musulunci, babu. Dukkan littattafan da suke na addinin Musulunci ka ɗauka tun daga kan ƙawa'idi har zuwa kan muktasar, ba za ka gani ba. Ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, Ibn Rushd, Ibn Ashir, duka, Ƙurɗubi, dukkan wa'innan, Mudawwana, duk ba za ka iya ga irin wa'innan babin an buɗe ba. To shi yasa malamai suka ce to ka bar shi kawai, shine yafi alkhairi. Wallahu a'lam. Na'am, sai tambaya ta gaba, ce assalamu alaikum. Ce malam, da Allah ina son ƙarin bayani game da yin sallama na ƙarshe a sallah, hukuncinsa da kuma nau'o'insa. To sallama a sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallama kamar kala uku ko huɗu ma sallaman ƙarshe. Na farko dai hukuncin sallaman wajibi ne. Hukuncin sallama wajibi ne, yana daga cikin farilla. Wasu malaman suka ce rukuni ne ma, kuma wajibi ne ka yi shi a zaune in ba da lalura ba. Lokacin daidai inda zaka ce assalamu alaikum shine wajibin, shine wajibi. To yanda ake sallama, idan muka duba Sifatu Salatin Nabi min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha na Sheikh Imamu Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, ya kawo mana yanda ake yin sallama, ya kawo hadisai yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallama. Annabi yana yin sallama kala uku a sallah. Na farko yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shine zai juya kai tsaye yake tafiya, ba sai ya yi ɗaga kan shaka ba, yana juyawa kai tsaye ce assalamu alaikum wa rahmatullah a gefen dama, sai ya juya gefen hagu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ita ce da farko. A cikin ruwayan hadisin ma ya ce hatta yara bayadu khaddihi al-aisar, ya ce Annabi sallallahu alaihi yakan juyawa ma sosai har sai kaga farin kumatin shi. To wannan shine sallama na farko. A wani ruwayan kuma yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukan wannan yana cikin na farko, zaka iya cewa wa barakatuhu a cikin sallama. Sai sallama na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin taslimatan wahida. Annabi yana yin sallama guda ɗaya a sallah. Wurin sallama sallah yakan ce assalamu alaikum, shine aka ce sai dan juya gefen dama kaɗan in zai ce assalamu alaikum. Don haka in kaga wani yayi sallama ɗaya a sallar shi na nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, hadisi ne ingantacce. Shine nau'i na biyu. Sai nau'i na uku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullah a gefen dama, a gefen hagu sai ya ce assalamu alaikum. Wannan su ne guda uku. Wannan duka duk wanda kai hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko muka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko kuma ka daidaita assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, duka wannan babu laifi. Ko kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ba sai ka ƙara wa barakatuhu din ba, ya halatta. Sallama ɗaya kuma in za ka yi assalamu alaikum sai ka ɗan karkata ɓangaren dama kaɗan, wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ɗayan shi kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, duka wannan ya halatta. Wannan su ne nau'uka na sallama da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, wanda hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, akwai hadisin a cikin Sunanin Abi Dauda da Sunanin Nasa'i. Duka wannan hadisai ne ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Muka ce a sallama ɗayan shine yake ɗanyi kaɗan ta gefen dama. Yakan ɗan juya kanshi kaɗan ne in zai sallama guda ɗaya. Ta wannan duk wanda mutum ya yi sallan shi ta yi, sallan shi ta cika insha Allahu. Sai dai ita kanta sallama ɗin tana da lada. Wanda ya ce assalamu alaikum yana da lada 10. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah yana da lada 20. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yana da lada 30, shi ma kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar. Amma duka in mutum ya yi sallan shi ta yi insha Allahu. Sai dai mutum ya kiyaye kar mu yi sallama na sallah kamar yadda muka saba assalamu alaikum a waje. Salamu alaikum ba sallama ba ne, amma dai mun saba yin shi. Sai an sa alifun da lam ɗin nan, assalamu alaikum shine asalin sallama ɗin. So kada ka saba cewa salamu alaikum a waje, in ka zo sallah ka ce salamu alaikum. To sallan malamai suka ce in baka sa alif da lam ɗin ba sallan akwai matsala. To mu saba da cewa assalamu alaikum ɗin yana da lada sosai, addu'a ne, shine aminci ya tabbata a gare ka, aminci ya tabbata a gare ka. Kaga addu'a ne ko sosai sosai, addu'a ne mai kyau. Sai tambaya na gaba ce assalamu alaikum malam, in kana bin liman sallah in kai kuskure an ɗauke ma ƙabli ko ba'adi? Wannan haka yake. Tambaya na a nan shine idan kana bin liman sai ya idar kuma kana da sauran raka'o'in da za ka biya sai kai kuskure, shin za ka yi ƙabli ko ba'adi duk da ka bi liman ne? To ai daga lokacin da liman ya ce maka assalamu alaikum shikenan ya rabu da kai, kun yi bai bai da liman shikenan. Yanzu kai kaɗai kake sallah. Kana da liman ya sallame ka yana ce assalamu alaikum, to shikenan kun rabu. Yanzu ba'adiyya da qabliya naka ne, naka ne yanzu. In ba'adiyya ta kama ka, in ka yi ƙari za ka yi ba'adiyya, in ka rage za ka yi qabliya. Amma in da liman ne to liman ne zai ɗauke maka. Duk abin da ya sami liman ya same ka, duk abin da ya sami liman kai ma ya same ka. Amma daga lokacin da liman ce assalamu alaikum to shikenan, shikenan. Sai dai idan liman yana da ƙabaliya, misali kafin ka zo ka bi sallah, ko kuma ka zo ka bi sallah sai ƙabaliya ta kama ka, raka'a ɗaya ta kubce maka, sai liman zai yi ƙabaliya ko kuma zai yi ba'adiyya, kai afwan zai yi ba'adiyya, kaga shi zai yi sallama, kai kuma kana da sauran raka'an da zaka rama, to kai ba za ka bi shi ba'adiyyan ba, ba za ka bi shi ba'adiyyan ba, tunda ba za ka yi sallama ba, za ka tashi ne sai ka gama ciko sallanka sannan sai ka yi sujada ba'adiyya. Amma in ƙabliya ne za ka bi liman tunda bai yi sallama ba, bai yi sallama ba. Wannan shine insha Allah. Amma liman yana rabuwa da kai to duk abin da ya same ka naka ne, kai za ka gyara sallanka insha Allah. To wannan ya ce assalamu alaikum, akwai tambaya guda biyu ne akan takardar. Ya ce malam dan Allah menene matsayin alfahari da kai da nuna matsayi domin neman yabo cikin jama'a a addinance? A addinance haramun ne, kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban halittu gabaki ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Amma larabawan ƙauye da ba su san Annabi sallallahu alaihi wasallama ba suna zuwa, za su zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai su tambaya aina Muhammad, wai waye Annabi Muhammadin a cikin ku? Ba za su gane wane ne shi ba. Wannan ya nuna bai nuna alfahari, bai nuna cewa shi wane ne. To shi yasa nuna cewa ni wane ne babu kyau a cikin addinin musulunci. Alfahari babu kyau. Yana daga cikin nasihan da Luqman ya maɗan shi, ce wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi marha. Ce kada ka dinga juya ma mutane baya, bi ma'ana kar ka dinga wulaƙanta mutane. Wulakanta mutane haramun ne. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, la yahzuluhu, kai ya kaskantar da shi, kai ya tozartar da shi. Ce bi hasabi mri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Lalle ya isa mutum abin sharri mafi girma ya dinga tozarta ƴan uwan shi musulmi, ya nuna musu shi wani abu ne. Wannan babu kyau a cikin addinin musulunci, musamman ma wai dan a yabe ka, ka nuna kai wani ne dan a yabe ka. Wannan aikin ka ya shiga cikin riya kenan.
Lalle mutum ya gyara aikin shi, in ba haka ba bai sani ba yana ta warware ayyukan shi. Allah baya son irin wannan aikin. Domin ran tashin kiyama in ka zo a auna aikin ka, Allah zai ce to ka je wurin mutanen da kai domin su yabe ka din. Shi yasa kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a ce Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, ina roƙonka ka kare ni ka in yi wani aikin da zan yi tarayya da wani da kai a cikin aikin. Ya Allah, in na sani ka gafarta, in na sani ka yafe mun ka kare, in ban sani ba ma ya Allah ka gafarta mun ka yafe mun. To kaga ko in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga irin wannan, ashe mu yafi cancanta mu nemi tsari daga irin wannan. Wannan mutum zai iya fadawa cikin riya, riya kuma yana rusa aiki. Wallahu a'lam. Ta sai tambaya ta biyu ce, malam menene matsayin roƙon Allah yara jinsi guda, mata zalla ko maza zalla a musulunci? To ai Allah ne yake bayarwa. Allah madaukakin sarki ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ard yakhluqu ma yasha'u yahbu liman yasha'u inathan wa yahbu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya ce Allah dai shi ya halicci sammai da ƙasai, kuma shi ya halicci dukkan komai. Ya ce yahbu liman yasha'u inasan, yana ba da 'ya'ya mata zalla ga wanda yake so, sai ya hana ka 'ya'ya maza duka, sai ya baka mata zalla. Wannan ni'ima ne na Allah Maɗaukakin sarki. Ko kuma ya baka maza zalla, ya ce au yuzawwijuhum zukuranan wa inatha, ko kuma in haɗa ma mutum mata da maza duka. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda na so kuma in hana shi ma duka, da matan da mazan duka in hana shi gabaki ɗaya. To wannan na Allah Maɗaukakin sarki ne. Mutum ya roƙi wanne ne yafi alkhairi. Ka ce Allah ya baka 'ya'ya mata kawai, baka sani ba ko alkhairi ne a gare ka. Ka ce Allah ya baka 'ya'ya masu albarka, shikenan. In mazan ne albarka sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka mazan duka. In matan ne albarka sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka mata duka. In kuma duka biyun ne albarka a gare ka da alkhairi, sai ka ga Allah ya haɗa maka gabaki ɗaya. To ka roƙa, kar ka roƙi jinsi ɗaya, ka roƙa gabaki ɗaya. Kawai ka bar shi ka ce ya Allah ka azurta ni da 'ya'yan da ya fi alkhairi a gare ni, shikenan. Allah Maɗaukakin sarki sai ya baka wanda ya fi alkhairi. 'Ya'ya mata suna zama alkhairi ga mutum, maza ma suna zama alkhairi ga mutum. Kowanne suna da alkhairin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su da shi. To amma ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya baka mafi alkhairi, mafi alkhairi. Kar ka ce mata kawai ko kuma ka ce maza kawai. A'a, in kai haka za ka yi kama da mutanen jahiliya ko kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da su ba sa son 'ya'ya mata, maza kawai suke so. Saboda mace ba ta zuwa yaƙi, ba ta zuwa gona, in an yaƙi ma za ta zama baiwa. Don haka in suka haife ta sai su kashe. Duk wanda aka yi mai bushara an haifi 'ya mace, to daga nan shikenan ran shi ya ɓaci, rayuwar shi ta zama wata kala. To ka roƙi Allah mafi alkhairi, shine abin da ya fi gaskiya. Sai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum. Ce malam, matata za ta iya sanar mun da kuskure a sallah da muke yi tare ta hanyar faɗin subhanallah? Eh, asali abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu at-tasbihu lin-nisa wa at-tasbihu lirrijal, saboda duka da mata da mazan duka suna sallah ne a wuri ɗaya. To kuma muryar mace kanta al'aura ne, muryar mace kanta ba a son ta dinga koyaushe ta dinga surutu, koyaushe ta dinga surutu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya hana su karya murya in za su yi magana da wa'inda ba mazajen su ba. Ce wala takhda'na bil qawli fayatma'a allazi fi qalbihi marad. Wanda yake da ciwo da cuta na sha'awa, in ta karya murya sai ya ji sha'awanta, alhali ba matan shi ba ne, matan wani ne. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya hana su in za su yi magana su yi magana kai tsaye kawai, magananta da saba yi kawai ta yi assalamu alaikum, cewa alaikum assalam, shikenan. To shi yasa Allah madaukakin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to a masallaci in sun ga an yi kuskure sai su ce su yi tafi, ba za su yi magana ba. Su kuma maza sai su ce subhanallah. Amma wasu malamai suna gani tunda kai da matarka ne a ɗaki kuna sallah ko a gida kuna sallah, babu laifi in ta ce maka subhanallah din, tunda da kai da ita ne babu wani wanda zai ji. In ta ce maka subhanallah to babu laifi din, babu laifi insha Allah. Sai tambaya na biyu ce a cikin Alkur'ani mai girma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shayar da yara shekara 2 ne, ko kuma yaya yaro shekara 2 ne. Gaskiya ban fahimci ayar da kyau ba, ina buƙatan bayani. Shin dole ne ka shayar da yaro shekara 2 ko kuma zaɓinka ne? Eh, zaɓi Allah Maɗaukakin sarki ya bayar ko ya ce walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Ya ce iyaye mata su shayar da 'ya'yayensu shekaru 2 cikakku. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake so ya cika shayarwa. Liman ɗin na sai malamai suka ce to ya rage wancan umarnin ƙarfi da wancan yurdi'na, inda ba a kawo liman arada ba sai suka ce to shikenan wancan sai ya zama umarni ne na Allah Maɗaukakin sarki. Shi kuma al'amru mujarradun anil qarina yaqtadi al-wujub. Shi umarni a cikin Qur'ani in ba a samu abin da ya rage mai ƙarfi ba sai ya zama wajibi. Amma sai suka ce da Allah ya ce liman arada, to wannan ya rage mushi ƙarfi, ya rage mushi ƙarfi kenan ga wanda yake so ya cika shayarwa, ga wanda yake so ya cika shayarwa sai a shayar da yaron shekara 2. Allah ya ce ga wanda yake so, ba a mai da shi wajibi ba. Amma sai dai ba mu sani ba ta fuskar likitanci kuma menene ya fi in aka shayar da shi shekara 2 cif cif da kuma wanda ba a shayar da shi shekara 2 cif cif ba, akwai wani illa ne ko wani abu da ake faruwa? Shine sai in akwai likitoci su kuma sai su yi mana bayani. Allah maɗaukin sarki ya ce dai liman ara, ga wanda yake so ya haka din. A can kuma ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da shayarwa da yayan duka, da cikin da haifewan da shayarwa wata 30, wata 30. To insha Allahu Allah maɗaukin sarki ya ba da zaɓi ne, ba wajibi ba ne. Ya ce liman arada an yutimma rada, ga wanda yake so ya cika shayarwan ya cika daidai, to shekara 2 shine yafi. Amma wanda kuma bai kai shekara 2 ba babu laifi, ba a ce an yi zunubi ba. Insha Allah ina ganin za mu tsaya saboda lokaci, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa bi iznillah za mu ci gaba da sauran tambayoyin. Abinda muka ansa daidai Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu, wanda kuma muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Fa subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.